أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Rabi'u Thani, Jumadal Thani, hijira da shekara 1446, daidai da watan Disamba shekara ta 2024. Kamar da muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin mu ci gaba, ko in ce mu kammala cikin karatun littafin Muktasarul Akhdari, wallafar babban malami Imam Abdurrahman Al-Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bauta wa Ubangiji. Insha Allah wannan shi ne majalisi na 31, kuma shi ne majalisi na ƙarshe insha Allah a cikin wannan littafi. Sai kuma abin da Allah ya nufa daga baya kuma, wannan Allah shi ya san abin da ya tsara. Amma dai Allah ya nufe mu yadda muka fara, yau za mu kammala bi idnillahi ta'ala. Abin da muka yi ya zama daidai, Allah ka amsa mana, inda muka kuskure Allah ka yafe mana. A satin da ya gabata mun tsaya a inda malamin ke magana akan yanayoyi da suke faruwa ka yi ma liman gyara a matsayinka na mamunsa. Idan liman ya yi kuskure kaza, ka mai gyara. Idan liman ya yi kuskure kaza, ka mai gyara. To har muka zo inda malam zai yi mana magana akan, satin da ya gabata mun yi magana akan idan liman ya tashi ya ciko sallar da ba ta, misali ya yi raka'a uku sai ya tashi ciko ta biyar. Malam ya ce kar ka tashi ka bi shi, domin kai kana da yaƙinin cewa sallar da yake cikowa ba daidai ba ce, domin raka'a ta biyar ce, alhalin shi kuma ya riga ya gama raka'o'insa uku da ake buƙata ya yi. To sai malam ya ci gaba da magana a inda zai yi bayani akan, to idan liman ya yi sallama kafin kammala sallah fa. Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Allah mai rahama da jinƙai. Malam ya ce, wa idza sallama al-imam, idan liman ya yi sallama, ya sallama sallah a wani yanayi, qabla kamalis salati, kafin ya cika sallah, yana cikin sallah bai cika ta ba kuma sai ya sallama. Kila ya yi raka'a biyu, kila ya yi raka'a uku, kila ya yi raka'a ɗaya ma, sai ya sallama a wannan yanayi. To kai mai bin sa ya za ka yi? Sabbaha bihi, sai ka yi masa tasbihi, sai ka ce subhanallah, liman ka yi kuskure ka gyara. Ma'anar subhanallah ne, tsarki ya tabbata ga Allah. To idan ya faɗaka ya ji an ce subhanallah, sai ya dawo ya gyara kenan, a ci gaba da tafiya. To fasabbih bihi, mamu kai da kake bayan sa kai masa tasbihi. Fasabbih bihi man khalfahu, wanda yake bayan liman ya yi masa tasbihi a lokacin da ya ga yayi sallama alhalin sallar bata cika ba. Fa in saddaqahu kammala salatahu wa sajada ba'da salam. Idan liman ya gaskata tasbihin da aka yi masa, an ce masa subhanallah, sai ya yarda, sai ya cika sallah. Dama ba an ce akwai ragowa da bai cika ba ne? To da aka ce masa subhanallah sai ya faɗaka, o ashe raka'a ta biyu ce, ko kuma au ashe raka'a ta uku ce, sai ya tashi ya ciko sauran. To shikenan sallah ta yi. Amma idan ya idar sai ya sujada bayan sallama.
Me yasa zai sujada bayan sallama? Saboda matsalar da ya samu a cikin sallar. Yanzu sallar ta cika, amma ya ƙara waswasi da ya yi lokacin, ko kuma idan ma kila yana tahiya ne ya ce assalamu alaikum, kun ga ai yayi ƙari ko? To kun ga yayi kuskure, wannan ƙarin da yayi to sai ya masa, sorry, sai ya masa sujada ba'adiyya, sujada kenan bayan sallah. Mun fahimta ko? To wa in shakka fa, idan kuma liman ya kokonto akan tasbihin da aka yi masa, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani mamu ya ce masa subhanallah, to sai shakka, bai yarda da mamun ba, bai gamsu ba a zuciyar shi akan cewa ya yi kuskure, to me zai faru? Wa in shakka fi khabrihi, akan labarin da aka basa, sa'ala adalaini wa jazalahumul kalamu fi zalika. To sai ya tambaya, sai ya juyo, ko kuma ba lallai sai ya juyo ba, sai ce jama'a mun yi kuskure ne, ko kuma jama'a nawa muka yi? Sai ya tambaya a cikin mamunsa domin ya san halin da sallar shi take ciki. Mun fahimta? Ya an mai magana amma bai natsu da maganar ba, to sai ya tambaya. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabi Zulyadaini. Sahabi Zulyadaini, manzon Allah sallama yana cikin sallah, sai manzon Allah ya shiga kokonto akan sun cika, kamar yayi ƙari ko yayi rage. Sai manzon Allah ya tambaya, shin mun yi ƙari ne ko mun yi rage? Sai Zulyadaini ya ce manzon Allah ba ko ɗaya ba, muna tafiya daidai, ba mu ƙara ba ko ba mu rage ba. To sai manzon Allah bai natsu ba, sai ya ce musu a sadaka Zulyadaini? Zulyadaini ya faɗi gaskiya, haka ne ba mu ƙara ba ko ba mu rage ba? Sai suka amsa, eh, ba mu ƙara ba, ba mu rage ba. Ya idan da sallah ya sujada ba. Mun fahimta ko? To idan haka ya same ka, za ka iya tambaya. Ko kuma ma mun aka tambaye ku, adalai ne ake buƙata, adalai guda biyu wanda za a iya tambaye shi da shi. Malamai suna tafiya akan ba lalai ma sai mutum biyu ba, ko mutum ɗaya ne zai iya ba da shaida a ainihin wannan al'amari, domin a zai wadatar. Mun fahimta? Wa mun cika sallah sai ka ce a'a. Kaga in kai kayi kuskure, ai wani da yake kusa da kai in ya san abin da ka faɗi kila ba daidai ba ne, kaga kai ma zai gyara maka, ya ce a'a, abin da ka faɗi ba daidai ba ne, liman mun cika. Mun fahimta ko? Don haka wannan ɗin mutum ɗaya ya wadatar. Da ya Allah yake cewa ko idan ana samun tasgaro a cikin al'amari, kai abin da kake yi, duk lokacin da ka samu dama ya zama ka ga barna, to kana da haƙƙi a kanka na ka gyara. Ya bayyana a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Duk wanda ya ga mugun abu, to ya wajaba akan shi ya canza abun, ba zai bar abin ya ci gaba ba. Sai dai canzawan iri uku ne. Idan yana da iko, yana da ƙarfin dama, to ya canza da hannunsa. Kaga ana barna, to ka take take ka gwada barna din ka hana. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya da hannunka ba, da ƙarfinka ba, fa bi lisani, sai ka faɗi da bakinka. Abinda kuke yi kuskure ne, ku bari, kaza ba daidai ba ne, a gyara. Mun fahimta? Fa in lam yastati, idan shi ma da baki zai ma wahala, ba za ka iya yi ba, fa bi qalbi, sai ka kyamaci abin da ranka. Ana barna to kakka je wurin, ana barna to kakka ba da goyon baya a yi da sauransu. Ba inda ya halasta addini ka ainihin cuɗanya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Manzon Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya ne, 'alal birri wat taqwa, akan biyayya da jin tsoron Allah, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, kar ku yi taimakekeniya akan sabo da kiyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da inda kaga ana ba daidai ba, kai iya ƙoƙarin ka wurin ganin ya tsaya. Idan ya gagara, to Allah ya gani, sai ka kyamaci abu da zuciyarka. To wannan abin da ya tabbata kenan. To sai malam ya ce wa in tayaqqana kamala amila ala yaqini. Idan lokacin da mamun nan ya ce ma liman, liman e, ka yi kuskure, shi kuma liman yana da yaƙinin cewa bai yi kuskure ba, to sai ya cika sallar shi ba tare da ya bi maganar mamun ba. Kaga kila mamun ne bai gane ba, ai kuskure zai iya fada ma kowa ko? Shi mamu ba masumi ba ne, kamar yadda shi ma limamin ba masumi ba ne. Kila limamin yana kan daidai, to kuma sai mamu ya ce subhanallah, kai mamu kai ne ka rufe alga ta wannan. To sai shi kuma liman ya san me yake, ya san yana kan daidai. To kawai sai malam ya ce sai ya tafi akan yaƙininsa.
Saboda a lokacin kai da kace subhanallah, idan liman yana kan kuskure ne tabbas kuma ya doge akan kuskuren, ai wani ma zai ƙara cewa subhanallah. To idan liman ya ji subhanallah ta fito ba daga wuri ɗaya ba, zai tabbatar da eh, ni ne nake da matsala. Amma idan kai ne kadai, shi kuma yana da yaƙini, ya ci gaba kawai. Kaga kila ka gane kuskuren ka, sai ka ji kowa ya shiru, sai ka ce au to ashe ni ne da dan yi makuwa, sai ka dawo daga inda kake, ka dawo daidai ko. To sai mala ya ce haka. To mala ya ce wata rakal adalaini illa an yakthura an-nas khalfahu fa yatruka yaqinahu wa yarji'a ilayhi. Sai ya bar, idan liman yana da yaƙini akan abin da yake yi, adalan nan guda biyu suka ce masa fa kai kuskure misali, amma shi yana da yaƙinin bai yi kuskure ba, to ya ci gaba da sallarsa. Sai dai idan illa sai dai idan an yakthura nasa khalfahu fa yatruka yaqinahu wa yarji'a ilayhi. Sai dai idan mutane da yawa sun zama a bayansa, mun fahimta, mutane da yawa sun nuna lalle lalle shi ne yake kan ba daidai ba, ba waɗannan su ne suke kan daidai ba shi ba, to sai ya bar abin da yake yi, fa ya turka yaqinahu, sai ya bar yaqinin nasa, wa yarji'a ilayhi, sai ya dawo zuwa ga waɗannan jama'a da suke bayan sa domin ya abin da ya kamace sa. So alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ya kawo mu ƙarshen wannan littafi na Akhdari. Malam ya ce tammat bihamdillah, muna cikawa da gode ma Allah, wa husni aunihi, da kyakkyawan taimakonsa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, amin amin. To wannan shi ya kawo mu ƙarshen littafin Akhdari. Littafi za a iya cewa wanda ya fi yaɗuwa cikin fiqhu na bidaya, fiqhu dai na ƙasa, foundational fiqhu. Wannan littafi ya fi kowanne yaɗuwa a cikin al'umma, musamman a nan Afirka da muke bin mazhabin Malikiyya. To kuma alhamdulillah, Allah ya nufe mu cikin majalisi guda 31, sati 31, kun ga kusan wata nawa kenan? Wata ɗaya kwana sati 4 ko wata 20 zai zama sati 5. A kwana Asabar su karatu 20 zai zama sati 5 ko? To kaga ga huɗu ga wata huɗu, kudan kusan sati 7 dai haka za a iya cewa, ko fiye da haka. Ko a ce kusan wata 7, sorry, kusan wata 7 ko fiye da haka. Allah ya azurta mu da fara wannan littafi, yau gashi mun kammala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da girmansa da buwayarsa, abin da muka dace da daidai Allah ka ba mu lada. Ya Ubangiji, idan da muka yi kuskure, mu masu kuskure ne, mu bayi ne masu rauni, almajirai ko ba malamai ba, wallahi. Allah Ubangiji ka yafe mana inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, ba mu yi da gangan ba, ba mu don mu karkatar ba. Ƙarancin ilimi ne da ƙarancin sani da gazawa irin ta ɗan adam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Kuma littafin nan alhamdulillah, waɗanda suka ji shi daga farko ko kuma suka same shi daga farko zuwa yanzu, ina ga a cikin al'amuran ibada na ƙasa, ginshiƙan al'amuran ibada, tsarki, sallah, azumi, babu abin da ba a taɓa maka ba a cikin yanayin da za a same ka a matsayinka na almajiri, ka dai yi abin da za ka wanye da Allah lafiya. An yi taimama, an yi alwala, an yi wanka, an yi kaza, an yi sallah, an yi azumi, ba abin da ba a gaya ma sunnonin shi ba, ba a gaya ma farillan shi ba, ba kuma a gaya ma mustahabban shi ba. Kuma alhamdulillah, wannan karatu da muke yi duka muna ɗauka duka tun daga na farko, akwai na farko, akwai na biyu, har na 31 ɗin nan gashi nan ana ɗauka kuna gani. So ina ganin zai yi kyau mu haɗa ko lambobin waya ne a rubuta a wani wuri, ya zama mun buɗe group sai mu sa dukansu ko ina ga zai yi kyau haka ne. Malam za ka ɗan samu mana takarda, duk wanda yake da WhatsApp a nan sai ya sa numbarsa, sai mu sa a group ɗin gaba ɗaya, sai mu turo su. Akwai na wannan na bidiyo, akwai na audio, akwai na saurare, akwai na kallo duka. To sai a sa gaba ɗaya, sai wanda yake da buƙata, lokacin da kake buƙata sai ka samu ka saurara insha Allah. To wannan shi ya kawo ƙarshen wannan littafi in Allah ya yarda. Kuma ina shawartar kaina da ƴan uwa a mu juya mu bi cikin karatuttukan da muka yi tun daga na farko har zuwa na yau.
Ci gaba da muraji'antar su, mu ci gaba da bi, mu ci gaba da maimaitawa, mu ci gaba da maimaitawa, mu ci gaba da maimaitawa, domin karatu idan ka bar shi ya barka. Haka ne, idan ka bar shi da kwana ɗaya zai barka da sati ɗaya, idan ka bar shi da sati ɗaya zai barka da wata ɗaya, idan ka bar shi da wata ɗaya zai barka da shekara ɗaya. Haka suke ce mana iyayenmu, malamanmu, kuma Allah ya saka musu da alheri. Ba a barin karatu, ba a bari, ko da yaushe ana cikin yin shi, ko da yaushe. To kan mu saka mu manta amfanin karatu. Suna cewa mal ilmu illa al'amalu bihi, ko ba komai ba ne ilimi, aiki da ilimin shine ilimin. Duk yawan karatun ka idan baka da shi to bai, sorry, in baka aiki da shi to bai da amfani. Kamar kana da kaya ne, kana da kaya kala 10, kana da kaya kala 50, amma kuma kullum kana fitowa da ɗan jiras da ya sha, ba su da amfani. Kana da mota, kana da babur, amma kullum kana takawa duk inda zaka je a kafa ko tukutu, kuma ba wai tawadu ba ne ko kuma motsa jini, a'a, mako ne irin naka da rashin kyautawa. To wannan ba daidai ba ne. Amfanin shi ai amfani da shi. In kana da ilimi, in baka yi amfani da shi ba, da kai da wanda bai da shi duk ɗaya kuke. Hasali ma kai sai ka fi samun matsala da Allah, saboda kai ka sani, shi dama dama bai da ilimin dama. To amma kai kana da ilimin amma ba ka yi amfani da shi ba. Mun fahimta? To wannan abu da muka karanta, inda muka dace da daidai Allah ka dace da mu, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. To amma abin da ya rage gare mu na haƙƙi shine aiki, aiki, aiki. Duk abin da ka san an faɗi kaza yana kaza kaza, ana yin kaza kaza, wallahi ka riƙe kai ma Allah aiki da shi. Ribar ka ce kai zaka mora a ranar da zaka mora ɗin, kuma tana nan zuwa ga mun sani, tana nan zuwa ga mun sani. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani: walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima wa lahadaynahum siratan mustaqima wa man yuti' Allaha war rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce suna aiki da karatun da ake yin musu, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alheri, wa ashadda tathbita, da kuma ya zama musu matabbata a duniyar su, matabbata a lahirarsu. Wa ashadda wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, idan sun yi hakan daga wurin mu za mu ba su lada mai girma, wala hadainahum, kuma za mu shiryar da su siratan mustaqima, ta farki madaidaici. Wa man yuti Allah wa rasula, wanda ya ma Allah da'a, wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne Allah yake musu ni'ima a ina? A aljanna, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan rabo ne daga Allah, wa kafa billahi alima. Ai Allah ya cika masani, ya kai wanda ya kai. Don haka ina umartar kaina da ku mu bi inda muka dace da daidai mu koyi, inda muka yi kuskure mu gyara kuskuren, amma kan mu bar wannan karatu ya tafi a yadda ya tafi, mu ci gaba da aiki da shi har illa masha Allah, har ƙarshen rayuwa. Kun san ba a barin karatu, ba a bari har mutuwa, har mutuwa wallahi. A gadon mutuwa ma ana yin wa'azi sosai. Annabi Nuhu alaihi salam, dan shi Kan'ana, ga gargara mutuwa ta zo maɗan, amma da yake ɗan gashi gashi nan ne bai sani ba. Ana ruwan tufa na, ga ruwan tufa na ba, yake ce masa ya bunayyar kan ma'ana. Bai wuce sura ɗan lokaci ba ɗan ya mutu, amma yana mai wa'azi: ɗana, zo mu tafi, wala takun ma'al kafirina, kakka zama tare da masu saba ma Allah, kakka zama tare da sa batattu asararru. Sai ce a ni ai sa'awi ila jabalin, ga dutse can, ai na iya ruwa, ai zan je in hawa wancan dutsen, ya asimuni min alma, zai tsare ni daga wannan ruwan da ake yi. Allah, annabi ya ce masa kai ita nan, la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Yau babu mai tsare wani sai Allah. In kaga wani ya kuɓuta, to wanda ya shiga jirgin nan. Fa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin.
Wannan zancen igiyar ruwa sai ta raba tsakanin, sai ta naɗa ɗan. Kun ga ga ɗan, ga mutuwar ta zo, amma me Annabi Nuhu yana mai wa'azi. Babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Talib yana gadon mutuwa, yana gargarar mutuwa. Kafirai sun kewaye shi, su Abu Jahal, ga manzon Allah shi ma a zaune. Ga mutuwa ta zo. Manzon Allah yana cewa, "Abu Talib, ka ce la ilaha illallah, in tsaya maka a gaban Allah cewa ka mutu da imani." Saboda shi bai cutar da manzon Allah ba, shi zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garkuwa. Duk wanda zai ma manzon Allah shiriri ta, in ya san da Abu Talib sai ya bari, saboda babba ne a Makka. Ka ce la ilaha illallah, in tsaya ma gaban Allah kayan musulunci. Sai su Abu Jahal su ce masa, "Kai, baka lalace a da ba sai a yanzu? Tun da baka bi addinin yara ba sai yanzu ka mutu a addinin yara? Ai kula ka ta bai ga kuma iyalin ga abun kunya." Sai ya juya, sai manzon Allah ya ƙara ce masa, kun ga yana gargarar mutuwa amma ba a daina mai karatu. Kira babban limamin wannan masallaci, insha Allah, mu zo ya sa mana albarka, magana ɗaya biyu, daga bisani kuma mu karkare gaba ɗaya, insha Allah. Ku yafe mini jama'a, na muku ne buga da yawa, ni ma na sani. Kun san ana zanne ana rubutawa, ko kuma daga baya kowa sai an tashi. Ya, ni ai ni za ku ba, ni zan sa ku, ko kuma dai bari in sa ɗin.
Ka sa shi nan, shi lamban kowa shi.
To ba da insha Allah.
Ana yin Telegram ne?
Eh, Telegram, muna Telegram, duka muna.
Telegram ya yi. Darasi da kuma wani.
Yana iya zuwa.
Telegram ba ku cewa. Telegram ba yi to te zero. Amma ita Telegram ko da shi.
Insha Allah. To, a yafe mana duka kamar yadda na ce, abin da muka faɗi zama daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana, ka yaye shi a cikin zukatanmu. Sallallahu alaihi wasallam, wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأتباعه ومن والاه إلى يوم النشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères, on remercie Allah, le Tout-Puissant, qui nous a réunis dans sa chambre bénie. Et également, on demande la paix et la bénédiction sur notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et toutes les communautés musulmanes. On remercie notre Alpha qui nous a fait rappel Kitab al-Akhdari depuis le début jusqu'à la fin. Donc, on demande à Allah subhanahu wa ta'ala d'augmenter dans sa sagesse. Et nous aussi, que ça soit une bonne compréhension. Et on demande à Allah subhanahu wa ta'ala que notre travail béni soit toujours en avance. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il a dit dans son Coran, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Que c'est rappel d'Allah qui nous baisse, qui nous donne une bonne humble dans notre vie. Donc pour ça, on demande à Allah de nous faciliter et de nous donner une bonne compréhension et qu'Allah nous guide dans sa droit chemin. Et on demande à Allah subhanahu wa ta'ala que notre travail soit le travail béni. أرحم الراحمين.
آمين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب